Yanzu dai kwantar da hankali. Na jiyo mana wani abu.
Menene? Mana.
Ka faɗa mana mana.
Sunanta Farida.
Farida? Wow, kai ka ji suna da ido. Farida.
Wato ko? Eh. An da hango mun kaila. Farida mun kaila Ado.
Da Allah kai ka ji wani suna ko macin ma babu. Suna a dukunkune, bari ka ji macin kalo. Farida Muktar Jalli. Da Allah ya ilu.
Kai ne.
Kai gwari.
Kana jin wannan kasan dagiya ce tsabata. Menene haɗin jirgi da mota?
To.
Ai suna shine malam. Munzali Farida Sale.
Kwalo ne. Kwalo ne.
Kwale dai.
Munzali
Kwale.
Ai kai daga jin sunan da zai dace da wannan tafiyar kai ka san kowanne ne. In aka ce maka Farida Munir dan Dalama.
Kai ka ji abu a duhu. Dalama. Ai ba garanti kenan.
To ai daidai din ma kenan.
Yanzu wannan wani suna ne kenan kake wannan magana.
Malam Da'u Dauda dan Dalama mana.
No need kenan sunan wani abu na no need.
Kai kaga wani yaro yana sace tayar motar Farida?
Alhamdulillah. Lokaci yayi. Wannan shine mun samu damar shiga zuciyar Farida.
A ƙauye ba?
Ka bar wannan maganar kawai.
Mu jira kai shi.
Malam lafiya?
Kaga. A'a, tsaya. Tsaya, tsaya, tsaya. Ka san me? Ku bari, ku bari, a'a, ku bari ta fito. Idan ta fito yanzu, sai mai lillisa gaban ta kaga da aka sai ta gane cewa mun yi abin
Ta fito ta dadda mu a riƙe da shi.
Ba wannan magana.
Ka tabbata wannan ce motar ta?
Ita ce mana. Kai.
Kai, ba mota ne da ma kai.
Dakar, dakar. Yawwa. Ko?
Jarumai sunan mu da ɗaya ne, amma kowa da
Gaskiya yau ranar nan.
Inna lillahi. Wai me haka dan Allah?
Na ga inda tsohon nan ya shiga.
Wai kai mai isa komai naka bibbiye ne.
To na ga inda tsohon nan ya shiga.
Ina ne?
Yana shagon Tanimu kuma siyayya yake.
Dan Allah.
Wallahi.
Aikin banza aikin wofi. To mu ina roma da wani tsoho tare ka gansu da Farida?
Kai ka ji wannan da wata magana. To in babu tsohon za a haife ta? Ka ji wani zancen banza. Ni dai kawai abin da nake so da ku ku bi ni da kallo. Za ku ga yadda na shirya.
Kaga. Yanzu kai me ka shirya da in har ka je za ka yi kamun ka bar wurin nan? Yau gwanda mu sani ko ba haka ba?
Daga idon mutum.
Sai in tafi, sai in je ina sane sai in bangaje shi. Sai in dan samu yin dan kalle sai in ce wai baba sannu wai kai ne kakan Habib? Ina faɗa masa haka magana ta ƙare kuma wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi mu samu nasara a gun Farida. Ne muku alƙawari.
Gaskiya. To sai dai mu ma fatan alheri.
Ka ji goyon kaka. Ka ji goyon kaka. Amma ka san irin matakin siraɗin da muka taka da na masifu ko? Ka fi kowa sani tun da kai aka sha wahalar nan. Ya kamata duk abin da za ka san me za ka yi. Idan ka je ƙara janyo mana wata masifar, wallahi kanka za ta ƙare.
Haji. To wai ku an gaya muku ni irin Muntari ne? Ina abu ba lissafi. Ku dai ku zuba ido kawai. Haba. Yawwa gashi nan.
Yanzu ni ne ban da lissafi.
Sannu baba, sannu. Sannu baba. Sannu.
Waya! Waya! Wayo! Wayo!
Kai da Allah malam, rufe mana baki mana.
Rabu da shi Munzali, rabu da shi. Ba ni ya kalla idona ba yake cewa wai ni ba ni da lissafi ba, shi ya gama ihun.
To wannan yaron ma banda abansa, me kai shi abota da tsoho?
A dan Allah ku daina wannan maganan mana. Ku dinga ba mutum confidence mana. Ya mutum ya tafi da confidence din za ku dinga discouraging din shi. Kun san wani abu? Kun ga duk a cikin mu shi ya fita zakka. Tunda shi ya fita zakka, ba mamaki cikin mu hudun nan jinin sa ya fi kowane jini ƙarfi. Shi yasa muke sa rai ma shi zai zama mana gwarzon shekara a ciki.
Amma yanzu kwalabe da ƙirji ya cire wani ta kwanta.
Na farko dai Muntari, ka je an baɗe ka da yaji sannan an biyo ka da katuwar wuƙa ta faskara ƙashi. Na biyu kuma Munzali, kai kuma ka munafurce mu, mun je kashe gobara, ka shiga ka gudu ka bar mu. Ga kuma na uku a kwance, shi kuma cikin shi fal da kwalabe. Abun fa sai abin da Allah yi. To kun ga ku a cikin mu hudun nan gaba ɗaya, ku ukun nan gaba ɗayan ku kun yi flock.
Aboki na faɗi mana kai magana.
To ina ganin ana tunanin magura da ita kawai.
Ka tafi dalla. Wayo wayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Hajjaji, bari dai mu zauna. Bismillah.
Malam. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Me ya faru?
Hajjaji, kwantar da hankali.
To ya aka yi?
Ai Allah ma ya takaita.
To.
Bari.
Hajiya.
Wannan ɗan doka ne.
To.
Eh, shine ya zo ya taimaka mani. Ya kore su suka tafi da gudu sai ya taho da ni gida.
Ya aka yi yaya to?
Bari. Bari.
Wato Hajiya ki kwantar da hankalinki. Allah ya takaita abin da ya kawo ni. Amma in ba da haka ba wannan tsoho da ba a san yadda za a kawo shi gidan nan ba.
Subhanallah. Su waye suka yi maka wannan aiki?
Ya za ki ce haka nan ne? Ne na san su ne? Fita fa dai fa ina cikin tahiya. Yaron nan yana tahowa, ina tahowa, ina tahowa na kauce na bashi wuri.
Eh.
Na bashi wuri. Amma sai sa kafa ya sharbe ni na faɗi ƙasa.
Subhanallah.
Yana faɗi da ni malam yaron nan sai ga sun ta san mana aka yi mana ihu aka jefa ni wurin wata ƴar yarinya. Ya karama, ya yarinya aka jefa ni gurinta. Wayo wayo tsoho bai za ka yi min nace ni nace to Allah ya isa tsakanina da yi jiki. A cikin mota take.
To. Eh.
Shike nan sai kai da gani ka zo ka taimaka mu.
Wai Hajjaju, wai su waye 'yan iskan nan?
A'a, ai mafarki yayi. Ba wasu shakiye ba ne, mafarki ne.
Wani magana ke? Wani magana ke ga muke ce mu? Wannan mafarki.
Yoni da suka zo suka yi min a nan ba don Allah ya sa ina da jarumta na ƙaddamar musu sun gudu ba. Ba cewa kai mafarki ne ba? Kai ma ai yanzu mafarkin ne.
To ni na a waje nake a cikin gida ne.
Au to, yan iskan da bambanci da na waje da na cikin gida, ba na gidan ba na wajen ba ne suke zuwa cikin gida? Kaga dai illar su kenan ko?
Yanzu za ka iya kwatanta min ɗaya daga cikin waɗanda suka yi maka wannan ta'annati?
Wai. Sanda ka ɗauko dogon magana tukun ba haka ba wanda suka zo a motan ko masu duka na ko wanda ya fara sharbe ni da kafa.
A wanda ya shatale ka ɗin ka kifa.
To shi nan gane shi.
To, madalla.
Eh, nan gane shi.
Dan kwatanta min shi, ka san mu Allah ya mana baiwa ta fi kira.
To,
Yadda idan ana mana bayani na mutum, muna iya gane shi ko waye shi.
eh, to shi haka wani talaulayi ne haka ba wani abin da shi ba amma ya yi kama da wani wanda yake fita wasan Hausa wanda ake kira ƙulu kamar su ɗaya.
Eh.
Eh, sai dai ƙulu ya girme shi da nisa. To amma shi yana tafi haka in za ka yi magana sai ya haka kamar zai cije ka.
Ka!
Kai da aka kada kai a ƙasa yaushe zaka gane wanda ya maka?
Wani magana ne da ke son sai da ke tunzura ni.
Kai tsoho. Kana ji na?
Eh.
Wannan yaro na daɗe ina neman sa.
Oh, dama ka gane shi?
Ai na gane shi. Kana mun bayani na gane shi, kuma duk bayanan da kai suna cikin nan. Kana ji na? Tsoho. Wannan yaro idan na kama shi, ni na san yadda zan mara.
Eh.
Shikenan.
To Allah idan ka kama shi ko ku yi magana a can saboda jikin nan nawa yana da jenti da yawa ba sai na zo kotu ba ba zan iya zuwa caji ofis ba.
Eh. Ko? Kar ka damu tsoho.
Ai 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 ai
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kai ka buge shi da aka daddake
ai ai.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
shi kuma.
Ba nan za ka kama ba don Allah.
To, ya haƙuri, ya haƙuri.
Shikenan, Allah ya sauke, Allah ya ba da lafiya.
Yawwa.
Yayi, yayi, Allah ya ba da.
Kai Allah, Allah, me faru?
Yaya?
Can na gan suna kwance da wani. Tana ta famar roƙonsa to idan har ya sake ya amince mata tana roƙon nan nasa, kashin mu ya bushe.
Te To ta yaya kai ka san haka?
Ba mu hakura mu je mu nemi wata.
Banza kawai. Ka haƙura ka koma dai, kashinka ya bushe.
Kashin ka da ya bushe.
Ni ba zan haƙura ba wallahi. Wannan ne zaka ce mai saurayinta, kana ga ko mai kala da mai gadi ka ce wai shi ne saurayinta?
To yaushe ma ta zo garin nan ma da har za a kalli wannan ma?
Magana.
Au baka ma san meye ma kanwa ba, to shikenan bari in nuna ma.
Kai dakata mana. Ban gane fa me kuke nufi ba.
Ai ho. To bari mu maka gwari-gwari. Inda kai baka ganewa. Wannan shine yayan yarinyar da kuka tsaya a nan kuna magana da ita yanzu.
Yayanta kuma? Kwarai da gaske. Shi ne wanda ya tace ya mutu ne?
Yaushe ya mutu?
Yarinya ta ce min yayanta ya mutu suna bincike. Ku kuma su waye?
Kai da Allah malam, ni yayanta ne, uwan mu ba ɗaya ba, uban mu ba ɗaya ba.
Wanda ka faɗa mishi ni kuma ni ne mijin da za ta aura.
Ni ban mutu ba.
Kai da Allah, ta Allah. Ba zo wannan magana ba tukuna. Kai ne wani ta ina?
Kai malam da Allah, sheji nake maka. Ka harbe hanyar kan mata, ka gane?
Kai ya mutu bai mutu ba? Yaushe ya mutu ni ba ruwana, ni da yarinya ta zo ta tambaye ni yayanta. Abin da ta tambaye ni shikenan ni. Sai wata yarinya kuma su ne.
Sai kuma me ta tambaye ka?
Ku ya kamata ku sani. Ku da kuke kanwata, in take kanwa ku. Kai da Allah ni akwai abin da zan yi a wajen abin da ya shafe ni wannan. Gafara mu ce.
Allah ya tsine wa agogo. Allah ya tsine wa agogo.
Na fuskanci yarinyar nan ta tana neman abokan yayanta. Kun sai yanzu me ya kamace mu? A'a. Zo mu wuce gida. Abin da ya kamata mu fara yi na farko, mu fara neman hoton yayanta wanda ya mutu.
Yanzu dai ga ɗaya jarida. Ɗayar kuma na riga na hurga ta don mun gama komai.
Ni kai ka gayan abin da aka rubuta a ciki, ina da suna na fito ko?
Kai da Allah kana da matsala da Allah, an rubuta sunan kowa ma a ciki. An rubuta Munka ilimin Niru da kuma Muntari. Ba MM Production ba ne gaba ɗaya aka rubuta? Ko ba kai ba ne Maniru? A'a.
Shine sunana ne.
Shikenan, gashi dai an rubuta muna bakin cikin rabuwa da abokinmu Habib. Ka gane? Sannan kuma ga adireshin mu a ciki an riga an rubuta. Saboda haka shikenan magana ta ƙare. Ku yi maza ku zo mu bar nan kafin su gama karanta ba su neme mu ba su.
Yawwa shikenan.
Allah.
A kai da Allah ina za ku mu bi ta nan mu yi shortcut. A kuma sai an zo ba ma nan.
Me shortcut you na illiterate.
A na problem.
Big ma.
Yaje? Ke ina za ki yanzu? Wannan magana batun cikin garin nan. Ke ba sanin guri kika yi sosai ba. Kuma zan da a ce ki kama hanya ki shiga nan ki fita nan ki shiga nan ki fita nan ki ce kina neman inda aka yi wannan barna.
To, a wannan wa shine bulayi. Bara a kubai ɗin da ake faɗa.
Yanzu Goggo, laifi ne don na je neman yadda aka yi Habib ya mutu? Sai ya zama kamar ina lalube cikin duhu?
Ba laifi kika yi ba. Kuma wallahi ni kaina na fi damuwa akan rasuwan Habib. Kuma ina so a ce an samo wanda ya yi abin ko yadda aka yi aka yi abin. Wallahi. Ko ba haka ba ne?
Oh, oh, oh. Ko ɗaya. Kuma bakin ciki muke wannan ba. Ai mu ne in akwai damuwa mu ne ma muka damu fiye da kowa. Da za mu ce ba mu damu ba. To ɗazu ma ne da safe na ga wannan jarida a nan. Sai ni zaton ma jarida na ce ko ke ce ma Kika siyo min jarida ba ki miƙo min ba kuma kika aje min a ƙasa. Da shi ne fa yanzu ke ɗan dubawa. Au. Wasu aiki ne?
Wannan ai yaya Habib ne.
Me aka ce to? Me aka yi? To gaya mana me suka ce? Ke kin karɓa baki karanta ba. Baki bashi ya karanta mana ya faɗa mana abin da zai ce ba. Ke baki gaya mana abin da suka ce ba. Me suka ce to?
Abokanayensa ne suke bakin cikin rashinsa.
Sai yanzu? Wannan yaƙi bayan hari. Bayan tuntuni ba su yi masa ba. Ba su yi wani addu'a da wasu na abin da ba sai yanzu.
Mutumin da ya rasu yau wajen wata 6 kenan da rasuwa.
Wato, babu na hanya.
Wasu yanzu ake gaisuwar rasuwarsa a takarda? Su ma 'yan wasan Hausan dai ba su da dai lissafi.
Ko shekara ya yi, ai menene a ciki dan abokanayensa sun nuna rashin jin daɗin su.
Dan Habibu yana da mutane ne, jama'a ne shi.
Akwai kawai.
Ai ya zama dole mu neme su duk inda suke. Nan ne za mu samu abin da muke nema a su.
Wurin 'yan wasan Hausan za ki yi?
Ka dai riƙe dai abubuwan dai da muka faɗa ma ko saboda kar ta zo fa ka mana shirme fa.
Haba na riƙe mana, ai jira kawai nake ta zo ku ga yadda ake acting.
Shikenan kai malam, kar ka sake kai mana abin da ba mu saka ba.
Ni ba garin wannan surutan na kuma za ku iya sani in manta komai.
A'a a'a to da. Kaga idan ka mana wasa rayuwar mu fa tana hannunka. Wallahi kana wasa kai ma a matsayin taka.
To wace rayuwa ce da ni?
Ni dai na gaya maka.
To in ina da wata rayuwa ne, ai wanda wata rayuwa.
Na dai gaya ma.
Haba. Je mu je mu je mu je mu je. Mu guri ka zauna mu.
Salamu alaikum.
A shi abin nan maganar da
Wannan rahazal ɗin sabon fim ɗin mani da ake yi za a yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ake doke doke?
Yawa, cut cut. Yawa yayi kyau yayi kyau.
Haka ake aiki?
Suna kwatanta yadda za su yi shi.
To. To.
Waɗannan abokanaye ne.
Duk tare suke yi da? Tare kuke da marigayi a shida.
Wallahi tallahi baba. Duk tare muke.
Wai, yanzu irin wannan dukan haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah ina neman Maniru, Munzali, Matari da
Da mun kaila, ni ne ai mun kaila.
Oh Allah sarki.
Wallahi ni ne.
Ku ne abokanan yaya Habib?
Ƙwarai ma ku mu ne. Yawwa.
Ya na ga su.
No, kin ga wannan yanzu muna kan an acting bayan da yanzu juyo har sai mun gama da su ɗauki minti 30 nan kuwa wa ɗaya.
A to wani kujera zauna.
A'a babu, ai yanzu za mu shiga da ciki tukunna.
Wayan tsaya ga juyon su gama.
A'a babu, ai yanayin acting din ne a haka.
Ai. Suka yi san waƙa. Aka yi shara masu mari kuma magana ya wuce shikenan ba wani abu.
Ni suka fara mari a yau.
Ni kanwar yaya.
Sai
Sarki. Bari da ke ga girma ka? Kon Allah, abun ba wuya.
To.
Ni kakarta ce.
Allah sarki, sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Wannan babban.
Oki, sannan zuwa.
Ai shine kika cewa.
Shi ne abokin yaya.
Eh. Kai ne abokin sa din da yake ba labari? Ko dan nema. Ikon Allah. Kuna lafiya? A'a. Allah sarki da alhamdulillah. To.
Shi wannan din fa waye shi?
Shi wannan? Ai daraktan mu kenan.
Shi ake kira, shi ne mai bamu umarni, shi ne ake kira shi Aminu Saira kenan.
Haka ne.
Za ka dinga jin sunan shi a gari. Aminu Saira kenan.
Allah sarki.
To wallahi. Idan mu je daga ciki.
To shi ne.
To shi ke da to mu je.
Ka taɓa ganin hoton shi, ya taɓa zama da hoton to kuma wancan.
Ko?
Wancan amma kayan fari a wancan.
To ni yanzu kafin dai ku ɗan tattauna zan je in dawo, za mu ci gaba da hazar ɗin.
To, sai an jima Saira.
Ni wai na ce da Allah ko yaya Habibu yana da wasu abokanayen gaba ne.
Gaskiya ni dai ban da masaniya kan wani abu.
To, amma ake ta samun wasu matsaloli haka hawa-hawa.
Ai ni a tunanina kun fi kowa sanin waye ne ya Habib. Mutum ne wanda ya iya zama da mutane lafiya. Dan ni dai iya tunanina ba na tunana ko wani mutum da zai zo ce zai kashe shi.
To me yasa ya kashe kansa?
Ni dai na san mutum dai ba zai kashe kansa ba dalili ba.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
To, amma kuma sau da yawa sai ka ga muna ta samun wasu abubuwa domin mu a zatonmu, a tunaninmu, a tunanin da muke yi. Idan akwai su waɗannan to su ne shi ɗanan nan muke ta fama da su. To a gaskiya zuwan mu nan tun da muka zo nan akwai waɗanda suke bin mu da wasu halaye marasa kyau. To in ko haka ne, to su muke zargi da cewa su suka kashe mana yaro.
Wato kaka kin san akwai yanayin barayin lunguna, ba mamaki suke gani. Amma in dai yau da gobe ai tafi ƙarfin wasa, in ke gan sake gane su.
Sosai, ni zan gane. Ni zan gane wanda izo ya same ni na ji su ina nan ina ɗiban ruwa. Na zo zan ɗibi ruwa. Ina ajiye bokiti. Sai ko na ji ana raɗa raɗi raɗi za su shigo su ƙaddamar min. Na ji su suna faɗa tabbas sai gashi ya shigo. Ya zo Allah ya taimake ni maimakon shi ya ƙaddamar min ne na ƙaddamar masa.
Ta neman nan.
Yawwa.
To naki kenan ke. Ni ko shedanin da muka haɗu da shi a hanya na kauce na bashi hanya saboda rashin kunyan yaran zamani. Bai kauce mani ba. Ni ma na kauce sai ya can. Na kauce sai ya dinga wani tafiya haka haka. Ya ko watsar da ni. To babban tashi hankalin ba wannan abin da ya min ke min ciwo ba. Ya ɗauke ni ya jefa ni akan yarinya yar bauna bakwai. Yar bana bakwai. Eh?
Ya ba
Jama'an duniya suka taru, ɗan duniya an gaya maki gaskiya suka zo ta kaina. Kowa kishi yake yi. Duk dukan da aka yi mu ba wanda ya bani haushi, wannan nan ɗan shi ba gajere ba dogo ba. Saboda na fada ƙasa ina kallon gwiwan shi. Da ko ya same ni yayi mana wan a nan. Allah sauƙi. To shi da yayi kamar zan gan shi.
Kin ga da Allah tun da wannan kes ɗin an yana hannun polis mu manta da shi. Ni yanzu kawai so nake in san taya aka yi Habib ya mutu.
Farida, wannan ba magana da za mu yi ta yanzu ba ne, kin zo kin same ni akan aiki. Dan Allah ina so ku mun uzuri, zan zo in same ku har gida sai mu zauna da ku mu yi magana.
To shikenan, ka kyauta.
In ba damuwa kenan baba.
A akwai damuwa, sai dai a ƙyale kawai.
Ba matsala in Allah ya yarda.
To gobe fa?
Gobe? Ya gobe ina ga schedule ɗinmu ba mu da aiki, za mu yi haɗuwa gobe.
Bari mu ka bani lambar ka.
Amma wannan wurin mare-maren nan zaka koma? Wannan sana'a ba sana'a ba ce. Ka nemi ɗan uwanka ya fi ka ƙarfi haka ka yanke shi da tafi. To, mu za mu tafi don wurin mu ba nisa. In ka samu lokaci ka leƙo gidan. Eh, sai ka zo.
Amma muddin ina ƙara gaya maka yaron nan da ya sa kafa ya kwashe ni, yaron nan da ya haba malam.
A'a, ni ma zan gane wanda ya wallahi zan gane saboda da wuƙa ni ma na bi shi na kaddamar masa, zan gane shi ido da ido na gane.
Haba.
Baki take sa.
Alhamdulillah. Farida na, Farida ta, Farida ta, Farida ta, Farida. Ina son ki Farida.
Har wani dariya kake yi.
To me laifi na ciki? Ni ce ku bari ta gane ku?
Alhamdulillah. Wallahi tallahi ina kallon ta bata gamma ba. Me amfanin leken da muke?
Kaga, kuma bari ka ji, goben an tashi tafiya fa ba kai kaɗai za ka je ba, dukkanmu da mu za a tafi.
An zo gurin. Kana zuwa ka ce mata da ni da Muntari mu ne manyan abokan ka. Kai ma ta dalilin maka san shi.
Kuma ku gaya mata I am the only one special individually and serving.
Ko baka ji ba ne malam?
Kai zalla zalla. Wai ku duba har da kwata a ce yarinyar nan ba ta ƙara
Ni fa abun fa yana ban mamaki yana kuma ban. Anya kun yi za ta zo?
An gaya maka ita ma bata karatu ba irin tarbiyi.
Okay.
Yarinyar nan ƙarfe 10 muka yi da rabi. Yanzu kun ga duba ƙarfe 10:15.
Yawwa, magana da muka faɗa ma. Tabbatar da cewa ka faɗa mata cewa mu kanmu abokan Habib ne saboda matan sanadiyar
Dan girman Allah ka rabu da shi. Wai ba dalilin bai san yarinyar nan ya san mutumin nan ba ne.
Yawwa.
Abin faɗin ka faɗa mana faɗa maka haka zan faɗa maka. To me za ku dinga ɗaga mu?
A ai wai tuni ne, tuni ne ko ba malam, Allah malam ka zauna da.
Kai, a bari be careful. Ka karya mun karin guga kaji ko?
A'a, babban yaro.
Babban yaro kenan.
Ka san sunan na gidan Fir'auna na farko? Danjib.
Ya na fashe da jibi shi ne ɗan Fir'auna.
A do ne ba da. Ya wuce. Ya wuce.
Ya wuce, ya wuce.
To ya Allah.
Yanzu ka san me zai faru? Kai sauri ka kira Farida a waya. Ka gaya mata cewa an samu canjin yanayi, ta same mu a Hangout Restaurant.
Shikenan.
Kuma kun san matsalar? Ban fito da waya ba gaskiya.
Allah malam ka kare na mana wayo, dan zuwa na gani ya fito da wayarsa. Dan Allah za ka fito.
Ta kawai in za ka
Yau ba
Za ka rashin gaskiya.
Wannan Farida kai ka ce tare aka haife su.
Hello? Farida. Da Allah ki yi haƙuri da Allah. Na ce an nan samu matsala ne inda muke yanzu da Allah. Ko za mu haɗa Hangout Restaurant yanzu? Zurot. Eh, a mun haɗu kawai na ga miki mai matsala.
Ma gaya mata dai.
Yau.
Shikenan da ma an ce mana daɗi zai zo bayan wuya.
Ana hands free, hands free.
Hello? Farida. Mu haɗa a Green Park, Green Park ne na manta ba Hangout ba Green Park. Eh. Yau. Eh gaskiya ne can ya fi kyau. Amma yanzu in iska sun bata wajen. Amma ke ya ke ganin gurin bai fi nutsuwa ba?
In gaskiya dai nan ya ɗan fi dama.
To yanzu me yake so ki sha?
A kamun lemu da ruwa kawai.
Bai bata. Ga ruwa ɗaya lemo ɗaya.
Ya kuma guda ɗaya kai fa?
Ah no, in kake damu. Ina azumi ne yau ai.
Wani irin azumi bayan yau Lahadi?
Ni ina azumin neman biyan buƙata ne. Kuma ko ai ya kamata ne ko?
To, Allah ya ba da lada.
Ka gane abubuwan da duk nake gaya muku tuntun da nake so dama in zo mu haɗu da ku kawai mu wannan discussion. Saboda ka san shi lamari irin wannan kamar kai ya dai kaga gayan nan ko yana ɗaya daga cikin waɗanda kwanaki suka kama ni suka mun ɗan banzan duka. Suka ce sai na buga iska da baki, wai da baki sai na buga Shi ne, amma shi kaɗai ne ba sauran yan uwa.
Yau. Ka tabbata?
Kawai mu je mu gyara masa zama.
Ya dai? Lafiya?
Ya kamata ki tashi wannan wajen.
Saboda nan gurin kuma bai mun ba yanzu.
To saboda me yanzu fa kar mu ce ka gama yaban wurin nan.
Kin gane? Zafi nake ji wallahi. Tashi mu bar nan gurin. In mun je wani gurin mai duk abin da zaki.
Amma lemu da ruwan da kace kawo.
No, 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 no. In mun je wani gurin ma siya kawai ya ce ku sai.
An samari, ya da gani na ka ruɗe. Ya dai, wane iri ne? Ina sauran abokan naka, yan group ɗin ne.
Ko ban gane kuma wani irin gurin da kake magana?
Oh, cewa ma za ka yi baka gane mu ba.
Ya manta da
Ba su suka ce sai ka ƙara iska da bakin ka ba.
Kai?
Ya na ga wajen ne ma da a hargitse. Ai, waye wancan kamar manne ake dukansa?
Kai, shi ne ya kamata fa mu je mu cece shi.
Ba bashi ai tun da dai har mu zai raina wa hankali ya jawo ta nan gurin ya kawo ta nan, to ku bar shi a dake shi.
Ah, yanzu idan ya suma waye zai gabatar da mu wajen Farida?
Da wannan dai
Gaskiya dai wannan bai dace ba, kawai mu je mu karɓe shi shine.
Maga, na problem. Kaila, ta ba. Wallahi tallahi ka ba da mu wallahi. Wai a ce kana jarumi irin ka a ce wa'annan ƴan ƙananan ƙwarin ma sun zo sun ƙaddaman ma, wallahi ka ji kunya wallahi. Ha! No go.
Ai gwandani.
Sorry. Ha!
Baka ji ciwo ba ko?
A ba komai ba.
Daga baya suka Sannu fa. Wallahi tallahi ka ba da ni. Duk irin wa'annan style ɗin da nake koya ma na yi a banza kenan, ka duba duk inda ka je ka ba da mu.
Kai ba ka da hankali. Ta baya fuska sammace ne fuskar doka.
Da suka kai ban koya maka baya style ba.
Idan ka koya min na san da zuwan su ne?
Kai ma ɗin lokacin da nake koya muku aikin mai da hankali kai. Kai ga baban soyayya.
Wai amma dai ke ce Farida ko?
Eh, ni ce.
Allah sarki.
Sannu ku.
Yawwa.
Ai, mun gode da ba ku zo ba da wuri ba mu san me zai faru.
Wallahi.
Yana.
Hajiya Farida, barka da lafiya kalau.
Na wani ya
Mun gode.
Gabatar da mu za.
Farida ya jin daɗi ya haƙuri da mu.
Farida ban gabata muke su wa'annan abokaina ne.
Da farko dai ni sunana Muktar.
Shi kuma wannan
Maniru.
kuma
Ni ne Munzali Sani.
su ne abokaina. Yawwa, sannu na wuni.
Alhamdulillah na haɗu da ku.
Na wuni.
Dama ina so in san wani abu game da yayana.
Yanzu dai lokacin sallah ta kusa. Bari mu je mu sallar magariba, in ya so sai mu dawo mu baki dukkan labaran da.
Ni har shafa'i da wuturi ma sai na yi kan na dawo.
Kina ji na? Maganar Allah. Ita maganar Allah ya kan gaskiya sun so juna tsakani da Allah. Ya so. Ita ma kuma ta so ta. Amma daga ƙarshe abin da ban gane ba shi ne, a'a, dama can yaudararsa take yi ko kuma ne, shi ne abin da ban gane ba. Rana ɗaya kawai sai ta bujiro masa da zancen ita ba ta son sa.
Eh, gaskiya dai a yanda labari ya zo muna akwai wani ɗan uwanta da yake santa.
Shi kuma Habib sai ya kasa jurewa ya kama shaye-shaye.
Kai, kin gane ko? Duk abin ba haka ba ne. Mutuwar dai Habib gaskiya dai ta taɓa mu sosai wallahi.
To amma ya suna ita yarinya?
Sunanta zan iya tunawa amma
Eh, sunanta Sumi.
Amma dai ba musulma ba ce.
Yawwa, ai babban abin da ya kawo matsalar kenan. Ita Kirista ce, shi kuma musulmi. Har aka je ta je ta kai ta kawo su suna hankaɗo shi Habib ɗin ɗan daba domin sassare shi.
Yawwa, kama tuna mu. Kin ga wa'annan wanda aka ƙwace mun kai a hannunsu suna ɗaya daga cikin wanda suka dinga bibiyar abin nan. Kuma kin san Habib mutum ne mai zurfin ciki, ba mai son magana ba ne. Domin ko da ya faɗa mana duk da haka ma ba za ta faru ba, amma sai ya shiru da baki.
Wato kun san wani abu? Babu abin da yake ɗaga min hankali. In na tuna abin yake saka ni nake jin wani iri a rayuwata. Sai lokacin da Habib ya zo yana ban kwana da mu ana washe gari zai mutu.
Wallahi tallahi kullu nafsin za'iqatul
Sai da ya bi kowanne daga cikin mu runguma tukunna kafin ya mutu. Wannan abin ya tuna shi gaba ɗaya yana ɗaga min hankali.
Goma da wani zama tal'adar. Wayo Allah ya wayo. Logo. Farida, Farida, Farida. Wallahi rayuwar na ji ta babu daɗi.